Da zafi zafi na ɗauko tafiyar zuwa wurin abban Shamsiyya, duk da na san rijali sun mana fintin kausun bar mu a hanya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه نبي العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan rana. Kuna tare da almajirin ko sama na annabi a wannan tasha tamu ta masana tauraron dan adam. Insha Allahu rabbi, yau za mu ci gaba da bidiyon, za mu kawo muku bidiyon mu kashi na biyu. A bayan mun yi kashi na ɗaya akan maganan zobe cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muka yi bayani manzon Allah ya sa zoben azurfa gashi gashi har ya masa irin wannan zanen da kuke gani a hannuna insha Allah. To muna kan bayani kuma mun yi bidiyo ɗaya, na biyun bai samu tahowa ba, a mana afuwa saboda yanayin uzurori da ya sa ba mu samu sakin na biyun ɗayan ɗayan da biyun tashi ɗaya ba. Amma insha Allah rabbi ga na biyun nan. A bidiyon mu na baya, in ban manta ba, mun tsaya ne a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce manzon Allah ya yi zobin azurfa, ya zana hatimin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ce ya zana wato ainihin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zana wato ainihin a wannan zobe, sai ya ce kuma bayan ya yi a zobensa, sai ya ce kada wani ya sake ya je ya zobe ya sa a rubuta masa wato ainihin Muhammadu Rasulullah shine a cikin zoben manzan Allah, Muhammadu Rasulullah, zoben hatimi irin wannan. Sai manzan Allah ya ce kuma kada wani ya je ya zobe ya sa a rubuta masa wannan hatimin kul. Dan na ga jama'a da yawa suna haka. To daga yau in ka ji, daga yau ka je ka kai a gyara zoben, wannan haramun ne, manzan Allah ya hana. Ya ce kada ɗayan ku ya sa a masa zobe ya je ya rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda kiyaye girman Allah da kuma girman manzan Allah, saboda annabi ya san cewa ba za mu iya kiyaye girman abin da yake ciki ba, kuma kai wasa kaɗan sai a barar da ayyukanka. To shi sa manzan Allah saboda san da yake mana ya ce kada wani ya rubuta, saboda ya san ba za mu iya kiyaye haƙƙinsa ba. To bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Zan maimaito hadisin ƙarshe sai mu ɗaura. Fafi sahihaini, ya zo a cikin wato ainihin fafi sahihi Muslim, ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim. An Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sana'a khatiman min waraqin, wato ainihin yayi zobe na azurfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zobe, ya sa an haɗa mata zobe wanda take wato ainihin na azurfa. Na ƙashe fihi Muhammadu Rasulullah, wanda ya sa aka rubuta Muhammadu Rasulullah akan wannan zoben, ma'ana akan fuskan zoben nan aka rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala lin nasi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane sai ya ce da su, inni takattul khatima, ni na riƙi zoben azurfa, ma'ana na yi zoben azurfa ko min fiddatin na azurfa, wani qashtu fihi Muhammadu Rasulullah, amma na sa an rubuta mun Muhammadu Rasulullah a jikinsa. Na yi zoben azurfa kuma na rubuta Muhammadu Rasulullah a jikinsa, ni in ji manzan Allah kenan. Allah ya ƙara mana sansa, kuma Allah ya ƙara masa dubun darajoji, Allah ya ƙara masa taraki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi haka sai ya ce fala yanqush ahadun ala naqashi, kada ɗayan ku yayi zobe ya sa a rubuta masa Muhammadu Rasulullah akan rubutun zoben nasa. Kul kar wani ya sake yayi. Da haka kai ne kake sawa a yi maka, dan jama'a da yawa sun sha magana a yi musu wannan. To manzan Allah ne ya hana, ya sa ba a yi. Eh, amma dan an sarrafa shi da hatimi, an fitar da hatimin sa, wannan ba wani abu bane. Amma gundari Muhammadu Rasulullah, manzan Allah ya ce kar wani yayi. To da abin da aka ce manzan Allah ya ce kar a yi, to a bari shi yafi. Saboda akwai wani bawan Allah, wata rana wani shehin malami na ba da hikaya a garin nan, ya ce sun je filin Badar. Kun san lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gama yaƙin Badar, aka tara kafiran nan wayanda aka kakkashe su, sai manzan Allah sa aka jefa su a cikin wata tsohuwar rijiya.
Da aka jefa su, manzan Allah ya ce to daga yau kar wanda ya ƙara zuwa gurin, kar wanda ya ƙara zuwa gurin, manzan Allah ya ce. Shikenan. To yanzu ba an kaje yanzu filin Badar din, za ga an dan sa wani abu an tsare, ba a bari a ƙarasa, saboda mai manzan Allah ya hana. Shi kuma wannan ya dage, ya dage, ya dage, ya dage, sai ya ji shi fa sai ya leƙa rijiyar na ya ga me a ciki da aka ce kar kowa ya ji. To ai ƙarshe da ya je ko ya leƙa, a haukace juyo, wallahi a haukace, hauka tubura. Sai a ɗaɗɗaure aka zo da shi a wannan a ɗaɗɗaure. Kai kafin a dawo gida ma ya mutu, ya rasu, Allah ya karɓe shi. Saboda ai mutane ne wayanda Allah ya fushi da su, su Abu Jahil ne fa a ciki, waɗanda suka yi annabi abin da suka yi mara daɗi. Shi yasa manzan Allah, saboda fushin da Allah ya da su, manzan Allah ya ce kar wani ya je gurin, amma shi ya je. Kun ga rashin bin umarnin manzan Allah ko ga abin da ya jawo. Ƙarshe bai dawo nan Najeriya da rai ba, dan Najeriya ne. To Allah ya bar mu da annabi. Da haka manzan Allah ya ce kar ɗayan ku ya sa a yi masa zoben azurfa ya rubuta Muhammadu Rasulullah a ciki. Ya zo kuma a cikin wata ruwayan daban na Imamu Turmudi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wa kana naqash khatamu thalasa asturin, ya ce rubutun hatimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na zobe sadara uku ne, ma'ana layi uku ne a jere. Astura asturin, ko kuma in ce salasata asturin, kamar yadda na faɗa, sadara uku ne, ma'ana layi uku ne haka, ɗaya sama, ƙasa, ƙasa, layi uku kenan. Muhammadu Rasulullah sadarun, Muhammadu sadarun, Muhammadu layi ɗaya, war rasulu sadarun, shi ma rasulu layi ɗaya, wallahu sadarun, shi ma kuma sunan Allah layi ɗaya. To yadda manzo Allah sa ya masa wannan zobe shine aka rubuta sunan Allah ne a sama, Allahu, sai rasulu, sai Muhammadu, saboda ladabi irin na manzan Allah, saboda inda manzan Allah yake ganin girman Allah, ya fara sa sunan Allah a sama, sai rasulu a ƙasa, sai Muhammadu a can ƙasa kuma. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ba mu albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ladabi kenan. Ya zo a cikin Sahihi Muslim, an karɓo daga Anas ƙala ya ce kana katama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi, sai ya ce zoben manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan, sai dan yatsansa haka, ya ce a wannan yatsan yake sawa. A yatsansa, wato ainihin ita ce kinsar, wa ashara ila khinsari, sai ya rinda dan yatsansa kinsar, ya ce zoben manzan Allah a wannan dan yatsan yake sawa. Min yadihil yusra, a hannunsa na wato ainihin hagu, ko kuma wanda ya sa a hannunsa ya dama, duka mun yi bayani a wancan hadisin. An karbo daga Hammad bin Abi Salamata qala, ya ce ra'aita Abi Waqi'in, ya ce na ga, ra'aita Abi Rafi'in, ya ce na ga Abi Rafi ya taqattamu fi yaminihi, yana sanya zoben khatimi a hannunsa na dama, yana sanya zoben khatimi a hannunsa na dama, shi Abi Rafi'in din kenan. Wa qala, sai ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallama ya takattamu fi yaminihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sa zoben hatimi a hannunsa na dama. Rawahu Imamu Ahmadu, Imamu Ahmad ya rawaito, wa gairuhu, da waninsa. Da yawa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa zobe, na gaya muku, so ya juya cikin zoben haka ya kalli nan fuskan, fassul katibi kenan, fassu ya kalli cikin nan haka. To manzon Allah yakan yi haka. To a wannan dai sai bayani yake cewa wato ainihin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da zoben azurfa. Sa zoben azurfa ba haramun ba ne a cikin hadisai da ijma'i gaba ɗaya. Annabi Sulaimanu ya yi amfani da zoben azurfa, wanda wannan zoben ne ma tasarrafin mulkinsa gaba ɗaya. Da zoben ya ɓata dai kun jiya aka yi ba ƙare lafiya ba. Haka Sayyidina Usman, lokacin da aka ce zoben manzan Allah mai albarka ya fada a wannan rijiya, kun gani abin da ya ta faruwa. Ƙarshe ma sai da aka yi masa shahada. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ba mu albarkacinsa. Duka na yi bayani a bidiyon da ya gabata. To kun dai ji wannan ya ce ya ga Abi Rafi'in yana sa zoben hatimi irin wannan a hannun dama, Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sawa. Kun ji kuma Anas abin da ya ce. Kun ga Anas ko yaron gidan manzon Allah ne. Shine ce na yau manzon Allah hidima tsawon shekara 11, amma manzon Allah saboda tsaban haƙuri da iya zama da mutane bai taɓa ce me yasa ka aikata kaza ko me yasa kai kaza ba. Ma'ana bai taɓa yi masa faɗa ko tume sa akan wani abu ba. To Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Alhamdulillah, za mu takaita ana abin da muka yi daidai wannan falala ce daga Allah, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. Sannan akwai bayanin da na yi a bidiyon baya wanda na manta ban yi shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbas ya sa zobe na zinari, zobe na zinari ya sa, sai ya sa aka yi masa rubutu a kai. To sahabbai sai suka ga, a to ga manzon Allah ya sa zoben zinari, sai kowa ya je dinga yi kuma. Aka zo kowane sahabi ya gani zobe na zinari. Sai manzon Allah ya tara mutane, sai ya ce daga yau an hana sa zobe na zinari, kar wanda ya sake sa zoben zinari. Sai ya ciro nasa haka. Da manzon Allah ya ciro nasa ya nuna musu, sai ya jefar da shi. Sai kuma kowa ya cire, sai ya dinga wullarwa. To har yau ba san da zoben manzon Allah yake ba da ya jefar. To Allah ya kara wa annabi daraja. Dan haka haramun ne a zobe da zinari, amma azurfa babu laifi irin wannan wanda muke yi. To Allah ya bar mu da annabi. Masu buƙatar wannan zobe mai tarin albarka, akwai dai mai aiki ɗaya, dafa ijalabi, akwai mai aiki biyu, tauraron ɗan adam wanda shafi ci gaban rayuwanka, samun promotion iri-iri. Akwai mai aiki uku, shi kuma na ismullah al'azam, aiki 100 ba ɗaya yake. Masu buƙata sa iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Lamban WhatsApp kuma shine 081 46 53 4533. Kar ka manta, in wannan shigon ka da farko, ka danna mana like, sannan ka subscribe, wanda zaka dinga samun sabbin bidiyon mu da zarar mun daura insha Allahu rabbi. Akwai kuma lambar WhatsApp ta biyu, ita ce 08060593486. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kar ku manta kuna tare da almajirinku kuma ɗalibinku, ƙaramin ƙaninku Usama na Annabi. Sai kuma mun haɗa kashi na gaba insha Allah.